Yajin aikin da masu dafa abinci a makarantu ke yi na iya tilastawa yaran makaranta da ke cin gajiyar shirin ciyar da ɗalibai da gwamnatin Ghana ta ɓullo da shi zama da yunwa. Gwamnati ta ɓullo da shirin ciyar da ɗaliban ne domin ƙarfafa gwiwar yara daga iyalai marasa galihu zuwa makarantu. Masu dafa abincin sun fara yajin aikin ne domin neman a kyautata yanayin aikinsu. Hamza Adam ya aiko mana da wannan rahoton.
Yaran makarantar firamare ta Islamiyya Islamic Basic School da ke yankin Ashanti na kudancin Ghana kenan suna wasa yayin da suka isa hutun lokacin karatu. To sai dai ba dukkaninsu za su iya komawa azuzuwansu su ci gaba da karatu ba, sakamakon matsalar da suke fuskanta na dakatar da samar ma yaran makarantar abincin rana ƙarƙashin shirin School Feeding Program da gwamnatin Ghana ta inganta. Abinda shugaban makarantar Tanko Muhammad Swala ya ce yana mummunan tasiri akan neman ilimi a makarantar, sabida wasu yaran da sun isa hutun lokacin karatu sabida babu abinci ba sa dawowa.
Wanda zuwa su nemi izini wurin malumman su, teachers, ya ce bai ci abinci ba, kaza kaza. Kuma baya ka tare yaro wurin ba da ilimi wanda yake bai ci abinci ba da yunwa bai yi. Dole ka ba shi dama, ko da ƙara dole ka ba shi dama, don baka san abin da ke tare da shi ba. Ka ba shi dama ya ci. To wani ya ce shi kenan bai komawa, wani kuma ko ya komo sai karatun ma an kusan karewa, karatu yayin sannan yake komawa. Wanga yana daga cikin abin da ya kawo koma baya wanda yake na ilimi.
Kimanin yara miliyan 1.7 ne suka shiga makaranta sakamakon shirin ciyar da ɗaliban firamare da gwamnati ta inganta tun shekarar 2005, amma matakin da wasu masu dafa ma yaran abinci suka ɗauka na yajin aiki sakamakon rashin inganta yanayin aikinsu ka iya bar 'ya'yan marasa ƙarfi su ji yunwa, kuma hakan zai iya hana su zuwa makaranta.
Kusan bakwai uku da ya wuce, wa'ansu daga sukuran sun bar dafa abinci, kuma hujjansu ne lamarin kaya na abinci ya yi tsada. Abin da ya kama masara, doya, wake, shinkafa da ake dafa ma yara su, kowane su da irin nashi sari. Halal hakika, kashin gaskiya, tumatiri duka namu na gargajiya da na bature duka ya yi tsada. Kusan kuma muna bin gwamnati kuɗi kusan wata 9. Ina je yana daga cikin abin da ya sa wa'ansu daga cikinmu suka bari, amma kan ka'ida shi gwamnati bai ce mu bari ba.
Neman ilimi na yara a cikin wannan aji na makarantar Islamiyya Islamic Basic School zai iya tsunduma cikin halin koma baya a daidai lokacin da masu dafa musu abinci ƙarƙashin shirin School Feeding Program da gwamnatin Ghana ta inganta suke yajin aiki. Wasu na ganin ya kamata da gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa domin ganin an shawo kan wannan matsala.
Gwamnati ya gaggawan samun alaka ko gayyace waɗanga mutane a bidaddakin da za a yi duka waɗanga abu yadda ake shirin abincin ba zai koma baya ba, saboda in an kuskura aka kai bakwai biyu ba abincin ga da yardan Allah, abin da zai faru ne yawancin talibai sun bar zuwa su.
A wani taron da ta gudanar da manema labaru a baya-bayan nan, Ministan Ƙananan Yara da Kare Zamantakewan Jama'a Honorable Laraba Abudu ta jaddada cewa gwamnati za ta biya duk basussukan da ake binta domin tabbatar da cewa shirin ciyar da yaran makaranta ta School Feeding Program ta dawwama.
Need time for the auditors to go.
Sabida masu dafa ma yaran abinci suna da yawan gaske, ya kamata mu ɗan yi haƙuri ya so a tantance tukuna a baiwa masu dafuwan kudadensu. Ko shakka babu, za mu biya su kudadensu. A makon gobe za mu biya su kudadensu.
Paid.
Ana sa ran wasu daga cikin masu dafa ma yaran makaranta abincin da suka shiga yajin aiki za su koma bakin aikinsu biyo bayan gwamnati ta yi alkawalin inganta yanayin aikinsu. Hamza Adam, taskar VOA, daga Kumasi, Ghana.